لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه والتابعين. A yi haƙuri, ni a gaban manyan jagororinmu, shehinanmu da iyayenmu malamai aka gabatar da ni a ce wani abu, abin na da girma ƙwarai, musamman saboda abu biyu: manya-manyan shehinan malamai sun gabatar, so yanzu kuma bayan abin nan sai a ce mai gayya mai aiki kuma zai biyo ya gabatar da abin da shi ne dama da yawa 'yan uwa suke tsimaya. Ni ma ina cikin masu tsimayar waɗannan kalmomi masu tsada. Amma dai ni ta'aliki na a nan ba karatu ba ne, dama an ce ta'aliki. Abu na farko, an yi mana magana dangane da haɗin kan al'umman musulmi. Al'umman musulmi, Allah siffanta ta dai cewa al'umma ƙwara ɗaya: inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, ko wa ana rabbukum fattaqun. Allah haka ya ce mata, ita al'umma ce dunkulalla ɗaya. Shi yasa lokacin da aka rarrabu, idan ka karanta Ƙur'ani cikin Suratul An'am, sai ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Malamai sun yi fassassari da yawa, amma Abdullahi ibn Abbas ya ce kaman mushrikai, Qatada ya ce Yahudawa, amma Mujahid sai ya ce ana nufi al'umman nan da suka rarrabu su ake nufi. To haɗarin na ruwaya ko ƙira'ar Hamza da na Kisa'i, innal ladhina faraqu dinahum wa kanu shi'a, kamar yana maganan cewa ne wanda fa suke rarraba addini kamar ma sun bar addinin ne, sun koma wani abu. Innal ladhina faraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay'in. To waɗannan mutanen ba ruwanka da su ya Rasulullah, ba ka ba su, sun kai baran-baran da su. Kaga wannan haɗari ne mai girma a ce mutum musulmi an ce manzan Allah bai tare da shi. Kenan zai iya bayuwa da cewa duk wani mutum mafi girman wanda zai ji kunya gobe a lahira shine mutumin da zai haɗu da manzan Allah ya raba wa sayyidina Rasulullahi al'ummansa. Me zai ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama? Yau ga shi ga sayyidina Rasulullahi ya zo a lahira, amma ba aikin da ya yi a duniya sai raba masa kan al'ummansa. Da me zai amsa masa? Me zai faɗa masa? Menene jawabin wannan mutumi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kaga ashe magana ne mai haɗari. Irin halin da muke ciki, ka duba yau, alhamdulillah, yau dukkan nan gashi mun yi farin ciki mun haɗu. An daɗe, mutum za ka daɗe baka haɗu irin wannan taron ba. A nan taron akwai ɗan salafiya, akwai ɗan izala na ɓangaren Kaduna, na ɓangaren Jos, akwai ɗan ɗariƙan Tijaniya, akwai na Ƙadiriya, akwai ɓangarori daban-daban. Ba taron siyasa ya haɗa su ba, ya ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ita ta haɗa su gaba ɗaya. Kai za ka daɗe kana rayuwa, ka kai ka komo na baka ga irin kwatankwacin wannan taron ba. To idan har haka ne, ashe muna buƙatan a duk gidajenmu da unguwanninmu da duk inda muke mu ɗauki wannan kalma wanda ita ce asalin madaran saƙon da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo wa al'umma da shi, cewa ka yi wa mutum musulmi hukunci da zahirin abin da ya bayyana maka, saura ka bai wa Allah, ka bar wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya ƙara haɗa kan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum.